A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
But ya za ka shigo nan wajen a 360? Wannan kawo balan ne ya bala'in samun ido. Ta yaro kyau take ba ta karko.
Dole ka faɗa haka, kai fa mu tun da muke mu san kowa ya babanka ba.
Hey! Eh? Dama wannan zaka kawo min shine ka san na ta jiran ku tuntuni a gidan nan.
Yo madan ni din me da ni?
Rufe min baki, wa ke magana da kai.
To, me wannan din kuma?
Hita ce.
Itace?
Hita!
To. Hita.
Ni ne baba.
Baba ne.
Daɗin Kowa.
Ba dole in yi faɗa ba? Iye? Mutum da iyalansa a ce ku zo ku ringa kuɗin dine shi? Lallai gaskiya ne, lallai gaskiya ne. Tashin duniya ya zo, lallai gaskiya tashin alkiyama yana dab da zuwa, wallahi mun shinshino tashin alkiyama. Iye? A ba a ce da mutunci na a garin nan da kimata. Ku je ku zuba mata kimata kuma da ni ƙaramin mutum. Wallahi ƙarya ku, wallahi ƙarya kike Ladingo, wallahi ƙarya kuke. Allah. Eh? Wallahi ƙarya kuke. Baki isa ba.
Malam, kowace irin rayuwa ce wannan? Ka fa awa guda kana abin nan, saboda da Allah da Annabi. Duk ka cika gidan nan da tashin hankali malam, ta inda ka shiga ba ta nan kake sauka ba, kana ta faman zuba malam kamar saukar ruwa. Maganan nan na yi maka jawabin nan ni da kai, na yi maka a cikin ɗaki, na maka a tsakar gida malam, menene yake damunka?
Wasalan wanke ta biye an zo wurin. Ya hendo. Da ko tsuman ya ki tsalaman. Allah nan gaba ina ga duka na zaki kama shi. Wato ni ban da yancin da zan magana ko? Ban da yancin da zan magana ni da gidana. To na ƙi yin saki din. Na ce na ƙi yin saki din. Ye? Yau sai kika gama wata magana?
Ne maka bayanin nan malam. Yaron nan fa ba wani ba ne illa ɗan gidan Malam Bello direban tirela.
Direban jirgin ƙasa ne ba direban tirela ba, ko? Ye? Ita tirela ba ina jin wagunu ɗaya ake ɗaura mata ba? Ye? Jirgin ƙasa ko ai na taɓa jin labarin an ce ana ɗaura mai wagunu ya kai 40 har da wani abu ko? Ni za ki gama direban tirela? Ye?
Ina so ka sani yaron nan shine wanda faran nan ka je kai allan baku allan karɓe a cikin kwata. Ya tsamo ka kamar kwaɗo, ya kawo ka gidan nan. Ko ka manta?
To, kada ki ce yaron nan mai babur shi da abokinsa.
Eh, shi fa malam.
Wallahi yaron kirki ko wallahi. Yaron arziki. Idan kika ga da Allah da iko sai da ne Allah baku cikin dagwalan nan Ladingo. Wallahi haka yaron nan suka tsamo ni. In kika gani abin wani ban tausayi. Amma da haka ba su ji kyamata ba ka suka kawo ni gidan nan. Wallahi yaron kirki ne wallahi, ƙwarin kuwa. To amma kuma daga nan sai me? Ba dan Allah ya yi ba? Kuma sai me?
Baba, shi ne fa wanda muke neman gudunmuwar jini ya taimaka mana da jininsa aka sa wa Kande a asibiti.
La haula fi sha'atillahi. To, kice na yi aika aika. Alawiya kice na yi aika aika. Amma dan iyayenki kika kike mun bayani tun da wuri? Ye?
Baba ai.
Ai me? Wala da raɗe ki da sandan nan. Ye, yar bakwalar uba.
Kaga dai malam, shi yasa aka ce duk hukuncin duniya kafin ka yi shi, ka tabbata ka yi bincike. Sannan sai ka yanke hukunci. Yanzu kaga ga abin da fushinka ya jawo.
Wallahi gaskiya ne, duk wanda yake magana malami wallahi zai nadama. Na zan na zagaya cikin daɗin kowa ɗaya ina neman tafidi da Balarabe na biya ta wajen gidan Malam Hassan. Na same shi da shi da almajiransa na ta musu nasihan nan ya ce Manzo mai tsira da aminci yana ga masa bansa cewa la ta gado, la ta gado, farda da miraran, kar kai hushi, kar kai hushi, ya maimaita har sau da yawa. Da kuma kin sani da hasala Ladingo, ina hasala wala sarkin tafar so ne tafar fasa gare ni. Ina ɗauko ƙoƙarin na rubuka ma yaron nan. La hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim.
Baba, ai baka same shi ba.
To alhamdulillah, kice an auna arziki, wala an auna arziki. Alhamdulillah. Ja'iri. Wala da na same shi. Na tabbata wala da ya ba ma aya zaki wannan kokara, wannan kokara. Ladingo.
An malam.
Shi wannan yaron da yake Safa da Marwa wajen Alawiya, me yake zuwa nema ne?
Yanzu malam, ka duba ka ga wata irin shiga a garin nan, kuna gani a dinga yawo tsirara kasiyatin ariyat.
Malam, wannan ai ba musulma bace, ko baka lura ba?
Kuma kuke zaune da su a haka? Alhali kun san su waye su? Ko kaɗan. Wannan baya halatta ka zauna da abun da watan wata rana zai cutar da kai.
Bai halatta ba kamar yaya?
Malam, bai kamata a ce kuna malamai ku dinga zama da kafirai irin waɗannan a gari ɗaya ba. Kamata ya ku ɗauki matakin kawar da su ko kuma fitar da su daga cikin wannan alƙarya.
Allah shiga wata malam. Wannan abu ai mai sauƙi ne. Idan muka yi duba ga rayuwar shugabanmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zauna da kafirai a ƙasar Makka. Ya zauna da Yahudawa a Madina. Sannan ya zauna da Kiristoci a Najran, wani gari kusa da Madina. Kana ji na? Hakan bata sa ya kore su da garuruwan da suke ba. Ya yi zama da su zama na amana. Har ma suke kawo masa ajiya ya ajiye musu cikin aminci. Wannan yasa suke ambatansa da suna Al-Amin, wato amintacce. Har ma suke misalai da kyawawan halayensa.
Yanzu malam, kana ganin shi kenan a rabu da su su ci gaba da yawo tsirara haka a tsakar gari?
Ƙwarai kuwa, matuƙar za su kiyaye amana take tsakaninmu. Domin musulunci ya sanya amana ga mutanen da ba musulmi ba.
Ai shi kenan.
Zauna, ki zauna ga waje.
Ta shiga nan wajen.
In tashi, in tashi baka ce.
Ba kya ji ba ki tashi nan wajen ba ko?
To Aminu, in na tashi ina za ni? Gaskiya ba zan tashi ba.
Ke, idan ba ki tashi daga wurin nan ba zan miki rashin mutunci ba ko? Ba kya ji ko?
To wai kai Aminu, da kuɗinka aka haɗa aka yi makarantar nan ne?
Ba kya ji ko? Ina gaya miki ba ki tashi ba ko?
Me haka? Eke, ya za ka tsaya kana faɗa da mace? Ba girman ka ba ne ba.
Wannan yarinyar wai ko ina goya ta zo ta zauna a wajen na ce tashi za ta yi mun rashin kunya.
Kada ke ni ko?
An da ke ki din.
Kada ke ni ko?
An da ke ki.
Wallahi sai na haɗa ka da malam, tashi mata.
Je ki ga duk wanda ki ga.
Baba, wai mai tsakaninka da wannan karamar yarinyar ne?
Wai yarinyar nan wai ko ina zauna a wajen nan ta zo ta zauna don
Haba, haba Eke. Bai kamata ka tsaya ka ce za ka faɗa da mace ba wallahi.
Wai me ke damun ku ne? Akan ya mutu za ku rinka yin rigima?
Baba yawa ne, ku share kawai ya wuce, kun san matan nan ba su da kunya.
Timo, Timo, Timothy.
Nas boy.
Timo, Timo ɗan tsari. Hafa.
Sunana ne kuma yanzu za ka yi music da shi.
Ya aiki?
Eh, fine fine o, ga aiki muna yi.
Kai, gashi na zo ina so in ganka kuma na ga kana ma wani aski, ya zami da Allah.
Eh, as you can see, I dey busy now.
A ba a yi haka ba dan Allah. Abokina, da Allah ba ni minti ɗaya mana, barin gaban Allah nan yanzu nan zai dawo.
To shikenan, ba komai.
Na gode. Da Allah come make I see you. Timo, Timo, Timo.
Eh, ka yi magana naka mana.
Da Allah. A'a, mu dai fita waje, ai yafi sirri da Allah. Let's go outside now. Abokina, dan Allah zo.
What is the problem?
Ka san me ya kawo ni wajenka? Wallahi kuɗi nake so.
Naziru, menene za ka yi da kuɗi kuma?
So nake in saya wa Alawiya waya.
Hey! Halawiya again. Ka manta muna da program da muna so mu yi, kuma muna haɗa kuɗi. Idan ka fara taba wannan kuɗi, how do you expect za mu yi abin da ya kamata mu
Abokina, na sani, ka kwantar da hankalinka. Ka san me? Wallahi I promise you, daga wannan karan ba zan ƙara zuwa wajenka in ce ka bani wani kuɗi ba. Sai dai ma mu topping a kai.
yi? Wait, nawa ne kana nema?
At least nawa ne ma kuɗin da yake hannunka nan?
I'm asking you question, you are not answering me, kana tambaya na wani question kuma.
Okay, fine, shikenan, ya haƙuri. Yanzu ka gane, ka ban 2000, in ya so sai in samu 1000, sai in haɗa ya zama 3000, sai in je in sai mata waya, that's all.
Naziru.
Naziru me? Kai kana da matsala, don Allah kar ka ce wani abu, ni dai mu je ka bani wani abu. Dala mu je, mu je, let's go, let's go, let's go.
Aminu, kai ba za ka durƙusa ba? Kneel down na ce. Me haɗa ka da wayannan haɗa duka da ƙafa?
Malam, zuwa suke suka zauna a kusa da ni, kuma fa sai da in ce musu tashi. Malam, sai da in cewa fa wasu tashi suka ƙi su tashi fa.
To kuma dan kawai sun zauna kusa da kai sai kama ka da ke su?
Malam, ai na ce musu tashi suka ƙi su tashi.
Kai Aminu, irin wannan munanan ɗabi'un ne fa ake son ku rabu da su. Idan wani abu suka yi ma, me zai hana ka kawo ƙarar su wajena? Saboda haka ina gaya maka, kar a sake kawo ƙarar ka wajena. Ko baka ji ba?
To malam.
Na lafiya nan. Ko ku tashi ku tafi class. Idan kuma aka sake kawo min ƙararka, na gaya ma ni da kai ne.
Salo. Salo!
Sannu zuwa mana. Ana lafiya.
Wato na sa ka kai aikin gidan nan ka kika yi, kana bacci ko? So mu da yaro.
Ina yaron?
So mu da yaro a bayan ka.
Oh. Sannu zuwa.
Salo. Baka aikin gidan nan kuma kana so in biya ka ƙarshen wata ko?
Ya haƙuri, wallahi baccin ne ya ƙwace min.
Doke shi, ka kama da shi falo. Me haka kuma?
Eh?
Kana da hankali kuwa? Kana so ka bi ni har cikin ɗaki ne?
Da wannan. Eh, da wai wannan kayan nake so in kai miki ciki.
Wannan ɗan abin shine zaka shiga min da shi cikin ɗaki?
Au, wallahi na ɗauka abin kirki ne, ashe na zomo ne.
Na ce ka wuce ba?
To. Kai jama'a, wai idan mutum ya ringa lushewa. Sai ka ce wanda ka ci kwanan ka sha kwanan ne fura. Ido kamar cingam.
Wa ya baka dama ka kwanta masu saman kujera na? Eh?
Aula. Wallahi ban sani ba madan. Kujerar ce ashe kafirin laushi ne da ita haka ban sani ba. Da na tsaya ina tsaye sai na ji ni lu na haɗa kai. Wop. Wallahi sai ido
Sai ka ji lu sai saman kujera na ko?
Eh wallahi wabab. Wallahi. Bacci ne ya ci ƙarfi na.
Asa, za ka fita waje yanzu nan. Za ka je can inda ka saba zama wannan bancin. Ka je ka zauna. Ba na son in sake ganin kafafunka a cikin ɗakina. Eh? Za ka je ka yayyanka shi. Hmm? Me na ce?
Ka gan wannan abun? Za ka je can kan benci inda ka sake zama. Kan na ƙara ganin ƙafarka a nan wajen. Ka zauna a can ka yanyanka shi. Me na ce? Madan in an yanka a kwaɗanta?
Ka haɗe shi.
Wai wai, hannunki da zafi wallahi.
Ya haƙuri.
Ayya Alawiya, ki mata a hankali mana.
Gashin nata ne akwai ƙarfi.
Gaskiya hannunta da zafi, shi yasa bana so ta mun kitso.
Ki yi haƙuri, kin san kowa da irin hannunsa.
Ni shi yasa wallahi na zo salon ɗin nan na fi son keki mun kitso, wallahi hannunta zafi yake min.
Ki yi haƙuri.
Wai wai wai, gaskiya ni da in ba za ki zo ki mun ba zan tafi.
To, a'a to ba a yi haka ba. Kin ga Alawiya, ki ɗau wannan ruwan ki yi mofin ɗin nan waje, idan kin gama sai ki fitar da ruwan waje, ni bari in mata kitsa. Kin san hannun wani daban yake. Ai, kan naki ma gaba ɗaya yau yayi ƙarfi. Anya kin sa mai ma kuwa?
Wallahi na sa, dama an ce masifaffu ne suke da zafi.
Alawiya, dan Allah tsaya mana mu gaisa, dan ke fa na tsaya. Ke na gani kuma na tsaya.
Sannu, ina yini?
Ina gajiya. Allah ne za mu haɗu. Shi isa na biyo ta wannan layin, da wallahi ta bayan layi zan bi. Me kike a nan, Alawiya?
Muna gyaran kai ne kuma muna kitso.
Gaskiya ne, lalle hakan ya yi kyau. Muna son mata su dinga ƙoƙarin dogaro da kansu.
Kaga ina yin sauri ana jira na a ciki, sai an jima.
Alawiya, Alawiya.
A'a, wancan ba honorable ba ne na gan ku tsaye da shi.
Eh, shi ne. Ta yawa bari ya tsaya ne wai mu gaisa.
Ok, to shikenan. Kin ga bari ina zuwa.
Gaskiya ki sauri saboda ba zan iya jira ba fa.
Honorable, barka da rana.
Barka ka dai.
Yawwa.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Ya jama'a?
Lafiya ƙalau. Yawwa.
Wato yarinyar nan Alawiya ha kawai na ji ta kwanta min a zuciya. Don haka na ta iya bakin ƙoƙarina in ga na zauna mun daidaita junanmu da ita, hakan bata samu ba.
Alawiyya?
Ƙwarai kuwa, na kwana biyu ina kai shawagi domin mu ƙoƙarin mu gana, abin ya faskara, don har gidansu na ɓulla. Duk da haka ban samu fuska ba. Kwatsam kawai na zo wucewa ta nan sai na ganta. To ina tunanin a nan ɗin ma sai a ƙara kwatawa jiya yau.
To in dai wannan matsalar ne, ba matsala ba ne a gurina.
Don girman Allah.
Ka san yarinyar nan 'yar ƙauye ce, ba wani cikakkiyar wayewa gare ta ba. Amma tun da ka biyo ta gurina, ni zan zaunar da ita. Zan karanta mata, ka gane ko? Ba ka da wata matsala da Alawiya yanzu, kar ka damu. Ka sha kuruminka tun da ka same ni.
Ni kuma in kika yi min haka zan ji daɗi sosai. Kuma ne miki alƙawarin tukwici gwaggwaɓa kakkaura.
Da gaske? To ai ku an gama, in dai wannan ne ba ka da matsala. Ai ba matsala insha Allahu.
Lalle wannan yarinyar ma 'yan renin hankali ce. Dan ba sai na nuna wannan ɗawon ba a shiga gona ta ba, Allah ya tsine mu.
Baka da matsala da ni. Insha Allahu ka bani nan da ƙarshen satin nan, ni kuma na maka alƙawari zan gyara maka harka. Kar ka damu.
Shi ne zance. A wannan tun daga yanzu ba zan barki haka ba. Dole ne ɗan baki kafin alƙalami kenan a fara taɓawa.
Ai baka da matsala da ni, zan gyara maka harka.
Zan tafi. Zan dawo in ji yadda kuka yi.
Ba matsala. Sai na ganka.
Godiya ne.
Wallahi ƙarya kake. Kawai dai kace za ka iya aikata wani abu amma ba komai ba. Allah amma wallahi ka ga duk zaman da na kai wallahi ashe kai kwarkwar ne ban sani ba. Ban gama sanin halina ba. Wallahi wallahi.
Kai ne kwarkwar, ni ko na san ka farin sani ma kuwa. Har akwai wanda zai gaya min kai ne? Dan raina hankali. Kawai ka ce dai kawai za ka iya wani abu amma ba komai ba.
Anaconda, kai ka san halina. Kai ka sani lokacin da muke zuwa gun Iyabu muke zuwa cin abinci. Kai ka san halina billahi azimu kai ka sani ba na tsoron kowa.
Eh, kana da gaskiyanka gaskiya Badaru, kana da gaskiyanka. Ko ni ne ma wallahi zan aikatar da kowaye ma wallahi. Zan kashe koma waye.
Kai
in dai za a bani dan money.
Rabu da wannan.
Ah wait, ai mana. Bari amma wata tambaya. Idan aka baka citta, kana nufin zaka wullar da namba 5 ɗinka?
Tuni sai na in ba billahi azimin zan gular da shi. Mutumin da ya nuna ya fifita babur ɗinsa a kaina.
Can ma ya wuce don uwan shi. Can can ya wuce. Allah. Kai.
Kana ganin kaman wasa ne?
Hello Shanawa. Eh, yanzu na taho babur ɗina ya yi faci. Na ba da shi a gurin mai facin nan na bakin titi. Eh, ka je gurin ka je ka karɓo min idan ya gama ka ba shi calas ɗin. Eh, kamun gida.
Sai oga.
Da kai na kuke?
Eh, daga school ne muke yi, muna ɗan hira ne nan da nan dai za mu shiga house.
Oga, wai mai ɓata ma rai ne?
Ba dole ka ga raina ɓaci ba ba. Wannan ƴan rainin hankalin ce mana. Wai na keto na tafi gurin ta in je in samu in ɗan huta, in ɗan ji daɗi, in ɗan abu. Kawai na zo na ganta a titi tana zubar da mutuncinta tana tsaye.
Oga, wai wannan wace ce wai?
Wannan banzan mana zubi, wai zubi zubi.
Wannan yarinyar mai dogon kai kamar shantu?
Uwarka, ka taɓa ganin mace da kai kamar shantu? An raina hankali kawai. Da ita da wannan gayan, me sunansa ma wannan gayan, sun kada mu a siyasa, sun zo sun hau kujerar sun ɗaure, wai yanzu kuma ya biyo gona ta zai shiga. Nuhu mana, na rantse da Allah duk mutumin da ya shiga gona ta dan ba sai na harbo shi baka ce shege nake.
Oga, sa kawai za ka yi mafaffarke masa ciki.
Da kai na ni ya taɓa. Ni ya taɓa, ai duk mutumin da ya taɓa zubi a cikin garin nan ko idan ba sai na harba shi ba Allah ya tsina.
Alkala shi za mu yi oga.
Haka za mu bar shi ya wuce, bai ba mu ɗan canji ba.
Allah wa Allah to ba sai mu bi shi ba.
Mu wuce da Allah. Bayan su.
Baraka! Baraka!
Ina fitowa fa ga ni nan ƙoƙarin fitowa nake.
Wai ya zaki bar mutum ne ba za ki ga masa abin zama ba ne?
A'a, ta bar shi ma, ta bar shi ba sai ta kawo.
Kai haƙuri malam, sannu. Bismillah zauna.
Ka san ba daɗewa zan yi ba. Ai akan hanya nake. Wato abin da yake tafe da ni shine akan maganar wannan yaron Badaru. Ka san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi.
Haka ne. Menene kuma ya faru?
To, abin da nake ya faru shine me zai hana a matsayinka na mahaifin Badaru ka jawo shi jikinka, ka ji wai menene yake damunsa, ka fuskanto da shi, ka ji takamaimai menene yake damunsa a rayuwa.
Bala, Badaru ya wuce duk yadda kake tsammani. Ni ba na tsammanin duk wannan abubuwan da kake zayyanawa, ba na tsammanin za su yi Maganin fitinar Badaru.
Malam, ni ai a gani na wannan shawara ce mai kyau. Badar yana buƙata ka janyo shi jikinka, ka zauna da shi domin ka fahimci menene damuwarsa. Ta wannan hanyar ne kawai za a iya gano hanyar da za a magance wannan al'amarin. Wannan ai shawara ce mai kyau.
Ni fa na fi ku sanin halin Badaru. Kar fa ku manta, ni tsohon jami'in tsaro ne. Mutane masu laifi ba a lallaba su.
Malam Musa, abin da nake so ka gane, wannan shawarar da na bayar ita ce mafita. Ka gane, a tsaya akan wannan maganar. Wannan shawarar.
Ah, kawu.
Eh, Badaru.
Ah, na wuni.
Lafiya lau. Ba gajiya dai.
Sannu.
Yawwa. Kai Badaru, zo nan mana. Kai ba ka da hankali ne? Wa'annan ba iyayenka ba ne ba? Kana ganin su ba za ka gaida su ba?
Na wuni dat.
Ba zan ansa ba. Sai da aka roƙe ka sannan za ka gaishe ni ina matsayin ubanka.
Ka wuce kicin ka je ka ɗauki abincinka ka ci.
Ka gani fa? Ka gani da idanunka kuru-kuru. Wannan yaron shi ne zan jawo a jiki? Sai ka ce wani ɗan lele?
To ai ba wani abu ba ne ba. Ni dai wannan shawarar da nake baka, ka yi haƙuri. Wannan shawarar ka bi ta, ita ce mafita.
Wannan ɗin dai ita ce kaɗai mafi a'ala. Shi ne kawai hanyar da za a iya bi domin a magance wannan al'amarin.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Discipline shi ne kadai zai yi maganin wannan ɗan iskan yaron.
Baba, gashi fa ta yi wayan nan.
Wallahi Allah ta yi. Ni gaba ɗaya na ɗauka nan ba taɓa tashi ba. Shege yake. Kai fa ko wallahi ka mugun haɗuwa a gyaran waya. Kan uba.
Ka gane ne, aisin da yake ba da caji ne ya samu matsala. Kana ji, shi sa za ga tana mutuwa da kanta. Amma yanzu nake gaya ma komai ya wuce, ba abin da ya ƙara samunta. Ka gane ai. An riga an wuce wajen.
Shege yake na. Kai na baka kyautar ɗan mutum da uwarsa.
Allah ya biya wanda uban nasa ma.
Wallahi Allah. Shikenan, yanzu ina za mu sa kai ne?
Ni ka gane, akwai wani malami da ya wullo garin nan nake gaya ma.
Malami kuma?
Eh.
Wane irin malami?
Wallahi nake gaya ma, wani malami ne wanda Kamal ya kai ni wajensa. Muga kwana biyun nan ka gani a cikin damuwa ba, bacci ma bana iya samu ina yi.
Eh. Eh.
Amma tun da na je aka bani wannan ruwan nake gaya ma na sha, ko na ji na dawo wani fresh, ba abin da yake damu na a matsala ta kuwa.
To yanzu ya za a yi ake ciki?
Ka gan ka yanda kake hakan nan, wallahi idan na je na kai ka ina baka ruwan nan kana sha, za ka je ka dawo wani fresh.
Eh. Dan girman Allah.
Ba abin da aka je yana damun ka a rayuwa wallahi tallahi.
To shikenan.
Kai ma.
Kana nufin ni ma idan na je zan ji sasarasa kenan?
Kai?
To, ko mu fasa.
Alawiya kenan. Daga gani akwai magana a bakinki, amma sai ƙoƙarin haɗewa kike yi. Me yake damunki? Me yake faruwa?
Dama so nake na baka haƙuri akan abin da ya faru jiya, don Allah don Annabi ka yi haƙuri.
Aha ba Alawiya. Ai kada ki damu kanki, wannan abun ai ya wuce. Ni tun da na bar nan ma jiya na manta da duk wani abin da ya faru. Ni dai fata na ita ce soyayyar mu ta samu nasara wacce za ta kai ga cikar burinmu. That's all. Alawiya, so nake ki min wani abu guda ɗaya. So nake ki rufe idonki. Rufe mana. Kin rufe? To shi kenan. Miƙo min hannunki. To za ki iya buɗewa yanzu. Kai sauri tun ban ce ki buɗe ba.
To shikenan, buɗe.
Na.
Kada ki kuskura ki min godiya. Ai ni ya kamata na miki godiya tunda na miki kyauta kin karɓa. To Allah ya bar mu tare.
Ni wallahi shari ake mun da ya kawo. Na rasa abin da yake damun Olman ɗin nan, wallahi wallahi. Wannan matar ne take ziga shi, duk abin da ya ga dama zai ke mun. Eh?
Kaga Badaru, abin da nake so da kai shine ba zai yiwu ba a ce mahaifinka a ce baya son ka, baya ƙaunar ka. Wannan dai munanan ɗabi'un da kake yi su ne baya so. Kuma Baraka daidai take da mahaifiyarka, kake ce mata wannan matar. Kai baka gani ne?
Kai.
Amma kake ce mata wannan.
Ha.
Eh?
A'a.
Ba na son irin wannan. Ka ji ko? Mu je, mu je, mu je.
Duk wani aboki da ka gani na mu'amala da shi, wallahi mutane na gari ne. Yanzu ma haka fa suna makarantar allo.
Yawwa. To shikenan. Idan har suna makarantar allo, kai me yasa ban ganka ka tafi makarantar allon ba?
Kawu. Kawai latti ne shi yasa, amma dan ma zan raka ka ne.
Kai, Badar kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana ji na Badar, abin da nake so da kai? Duk wannan maganganun da kake faɗa, ni ban yarda da su ba. Kana jin abin da nake gaya ma ko? Kana ji na? To haka za a yi. Yanzu ni zan tafi.
To.
Ba ni wannan jakar. Ga wannan. Ka gane? Ka je ka sai wani abu muhimmi.
To shikenan.
Ka ji ko?
To.
To zan koma.
To, a sauka lafiya.
Eh, yawwa, sati mai zuwa zan dawo.
To shikenan.
Insha Allah.
Ka gaida Gogozi.
Za ta je.
Ka ce ina gaishe ta.
Yawwa.
To. Ya baba? Ya kana ina ne? Eh to mu haɗe, mu haɗe, mu haɗe. Ta samu. Eh, wani ɗan canji ne. Za mu bubbusa hayaƙi mu je mu haɗe, ka gane? To.
Haba Stella. Gasi an kawo abinci ba ruwa wanka hannu.
Ehe. Ba na gaya wa Sallo ya kawo maka ruwan wanke hannu ba.
Gasi har yanzu bai kawo ruwa wanka hannu, kuma ni kuma yunwa nake ji sosai sosai.
Salo! Salo! Ka kawo ruwan wanke hannun mana.
Ruwan da ke kawowa.
Yaya za ka zuba min ruwa a jiki?
Dan Allah oga, kai haƙuri, ya haƙuri oga.
Amma Sallo, kana da hankali kuwa? Za ka zuba mai gida na ruwa jikinsa?
Wallahi ina da hankali madan, ina da gulando ne a nan aikin sani. A yi haƙuri oga.
To yanzu ka yi sauri ka je ka ɗauki kayan goge-goge sai ka sake kama ruwa.
To oga, an yi an gama. Madan, a yi haƙuri dan Allah dan Annabi, kin ji ko?
Allah ya ƙara. I'm tired.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salam wa rahmatullah.
Alaikum salam. Salamu alaikum.
Su Malam Aminu ne?
Salamu alaikum.
Bismillah, zauna mana.
Oke malam.
Zauna.
Samari, samari barkan ku dai.
Malam, barka da yamma.
Lafiya lau, sannu ku samari.
Lafiya lau. Kana lafiya?
Barka da yamma malam.
Barka ka dai. Wannan bawan Allah.
Malam, wannan wani abokina ne, Rambo kenan. Na ba shi labarin ka ne malam wannan. Shi ma yayi irin matsalolin nan ne ke damunsa malam. A tattakure yake malam wannan. Shi ne ce eh ya kamata ko eh mu zo wajenka ko shi ma za ka ɗan iya ɗan taimaka mai ne malam.
Ina ganin mu shiga ciki domin ma fi tattaunawa tsanaki.
Ok malam.
Salo,
Oga.
Ka iya amfani wannan abu?
A sosai ma kuwa, na iya amfani da shi.
In baka iya ba, ka bar ni in fesa da kaina fa.
Haba oga, na iya mana. Na iya sosai oga.
Ka iya?
A sosai ma kuwa. Ba dan ka a ce na zaƙe ba oga. Kaga wannan abin da kake ganin sa da yin ce ni gwanin sa ne. Saboda a ɗan ɓaure fa ni baturen gona ne. Kuma sannan ga gida ga gida muka zauna da wani bature.
Saboda haka duk irin waɗannan abubuwan ba abin da ban iya amfani da shi ba.
To, gasi. Yanzu, ka fesa ko ina. Ka fara daga daki kwana. Saboda dare ya fara yi, sauro zai ciza mutum.
A sauro ya shiga uku yau. Oga ba sanadarin sosai.
Oh. Ga si ka kara.
To shi kenan oga.
Salo.
Eh?
What is the matter?
Au, in watsa miki. La, na shiga uku. Na shiga uku na lalace.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Oga, na ce ko wankin kayan Abiola zan yi ne.
Wannan mutum ba na ce ka tafi ka bar mun gidana ba. Kana ce ka kesa mu matana?
A wallahi oga ba da gangan ba ne. Ban na tare mata illa ba wallahi tallahi dan Allah ka yi haƙuri oga.
Kana cikin iyalinka ana baki cike da lafiyar ma da Allah ya baka.
Kar fa ka manta korar kare suka yi wa yarinyar nan fa da sharrin sata. Kuma amma yanzu kake tunanin ta koma wurin nan?
Baba wallahi ko na je Stella ba za ta haƙura ba.
Kai, matana kake so ka kalla?
A'a, ya haƙuri, ya haƙuri oga.
Eh? Kana da hankali?
Abu biyu, na gama bincike na, na gama nazari na, na rasa amfanin su a rayuwar ɗan adam. Talauci da jahilci. Ban ga amfanin su ga rayuwar ɗan adam ba.
Daɗin Kowa.